Masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kuma mun zo ta ɓangare daidai lokacin da za mu shigo muku da bakonmu wadda zai yi mana sharhin jaridun da muka karanta, har ma da wasu manyan batuttuka wadda ba mu samu faɗo muku ba. In Allah ya ba da dama, lokaci ya samu, insha Allahu bakon da zai kasance tare da mu zai kuma yi mana wa'annan ƙarin bayani. Lokaci ne wadda zan sake sada ku da shi, amma kafin nan, dan uwa abokin aiki Yusuf Lukoro, barkamu da dawowa.
To Nazifat, Barkanmu da dawowa. To masu kallon mu, yanzu lokaci ne da wato muka kawo muku bako a daidai wannan lokaci, wanda yake kuma mun amshi bakuncin ɗaya daga cikin wato ƙungiyoyin manoma ne wato a ƙasar nan, wato ƙungiyar manoma ta Himma Association of Nigeria, wato ƙungiyar matasa ta manoma, wato da take ƙoƙarin ganin cewar ta wayar ma da al'umma manoma kai da kuma ransu da kai, da kuma ƙoƙarin ganin sun ba su gudunmawa ta kowane ɓangare domin ganin cewa wato harkar noma, musamman a yankin ƙasar nan da kuma arewa, wato ya samu haɓaka. Wato mun amshi bakuncin wato Imam Umar Usman, wanda yake shine a mataimakin shugaba na ƙasa ita wannan ƙungiya ta Himma a Association of Nigeria. Malam Umar, barkanmu da wannan lokaci.
Ya, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da fatan an zo lafiya.
Alhamdulillah.
Barka da zuwa, Imam.
Ta barka da
Muna yi maka fatan
To
Na godiya
alkhairi.
duba da cewar yanzu muna wani gaba ne wanda kusan za mu yi cewa mafi rinjaye a ƙasar nan daba da ba ce duka ba, wato ruwa ya riga ya sauka, musamman kuma ita wannan gwamnati tana fafutuka da gwamnatin jihohi da ƙananan hukumomi domin ganin in lokacin damuna ka ya sauka suna buɗe hanyoyi da ɓangarorin mabambanta domin ganin cewar wato manoma wato sun samu sun yi noma a cikin yanayi mai kyau na abin da ya shafi wato ƙoƙarin samar musu da taki da magunguna da kuma iri da kuma sauran abubuwan da ba a rasa ba.
ƙwarai da gaske.
Sannan kuma ƙungiyoyi irin naku a kodayaushe sukan kasance kamar irin ta wannan ƙungiyoyi ne da haɗin gwiwan ku akan samu wani tallafi ko kuma ɗauki wanda yake manoma kan kasance ta irin wannan ƙungiyoyin naku ne su ma sukan samu tallafi na irin jari da kuma abin da ya shafi hanyoyin da yake su ma za su inganta noma a idan lokacin damuna ya riga ya sauka. Amma wani ɓangaren za ga manoma wato in damuna ya sauka, ƙalubalen da suke fuskanta shine cewar idan aka ce ruwa ya sauka a 1 ga watan Mayu, sai ga kila ba za su samu tallafin taki daga gwamnati ba har sai bayan wata 1 ko kuma wata 2, wanda kuma hakan na zamantowa barazana ga wato harkar noma a ƙasar nan. Amma duba da cewar kuna da ita wannan ƙungiya, shin ita wannan ƙungiya naku mene ta ƙunsa?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Imam Umar Usman, mataimakin shugaban matasa manoma na Himma Youth Farmers Association of Nigeria. Kuma yanzu haka ni nake jagorantan wani program da muke yi wanda private program ne wadda wato muka nemi haɗaka na ita gwamnati da kuma wannan private organization ɗin na Himma da kuma wato Adequate Global Company, wanda ni nake coordinating na ni ne national coordinator na wannan program ɗin. Alhamdulillah, maganar gaskiya dangane da abin da ya shafi harkar noma a Najeriya wani abu ne wadda ni nake masa kallo, nake masa diba mai faɗi ƙwarai da gaske. Zan fara daga kan 'yan jaridunmu cewar kuna ƙoƙari matuƙa ƙwarai da gaske, kuma ina farin ciki da irin abubuwan da kuke gabatarwa, more especially Kaftan TV, da irin himmatuwa da ƙoƙari da take wajen gabatar da al'amari na abin da ya shafi harkar noma a Najeriya. Maganar gaskiya, wannan himmatuwa da kuka yi akan wannan al'amari abu ne mai girman gaske, kuma wallahi yana kawo impact, yana kawo ci gaba sosai da sosai ƙwarai da gaske ta ɓangaren al'umma da kuma ɓangaren gwamnati. To amma akwai wani tsokaci ko kuma wani abu da nake so in jawo hankali a kai na wani abu da ake ce mishi behind the scene, wato ko kuwa abin da akwai daga cikin aikin jaridu, akwai abu da ake ce masa investigative journalism, wadda da Hausa za mu ce wato masu bibiyan kwakwaf bayan abin da zai fito na zahiri, su binciki menene hakikanin abin da yake tafiya. Wanda na ji daɗin wani ɗan takaitaccen hira da muka yi da ita Hajiya bisa irin abubuwan da ake badawa wanda a zahiri za ka ga ana ba da abin. Misali, yau idan muka ɗauki Najeriya, yawan adadin mutane da muke da su, Muna da mutane sama da miliyan 200 da motsi. Yau sai aka ba da misali a ce gwamnati ta tashi ba da taimako, wanda wannan al'amari wallahi yana daga cikin abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya mu ƙungiyar manoma. Kuma ba irin ƙoƙari da ba mu yi ba tun daga farkon mulkin shi shugaba Buhari da ya fito da tsare-tsare na tallafa wa manoma through program irin na su Anchor Borrowers. Mun sha mu ba da report tun daga grassroots level har zuwa local government level, ward level, local government level, state level, muka kai ga har zuwa ga national level, cewa a dibi wannan al'amarin, amma har yau abin nan ya kasa gyaruwa. To abin da nake cewa ni ina masa wani hanga na musamman shine, shin wai menene matsalar abin da ya shafi harkar noma a Najeriya? Da na farko, ba za iya ba wa manoma abin da za su yi noma don a ci gabar da kasa ba, ko na farko kenan. Na biyu kuma, idan za a ba su ma, ba za a ba su cikin lokaci ba. Na uku kuma, in aka tashi ba su, ba za a ba su ainihin abin da suke buƙata ya zama na cewa an amfanar da kasa da shi ba. Wannan abu gaskiya yana ci mun tuwo a ƙwarya ƙwarai da gaske. Bayan harkar noma a Najeriya, ba ma a Najeriya ba, Afirka ba, Afirka ba, a duniya, harkar noma yanzu za ka ga daga cikin manya-manyan sana'u wadda za su iya kawo maka kuɗaɗe masu ɗimbin yawa, noma yana daga cikinsu. Wadda akwai wayewa a cikin harkar noman nan da muke ta ƙoƙarin fahimtar da mutanenmu akan sha'anin abin da ya shafi noma.
Ka kawo wani bayani akan abin da ya shafi a wato a matsayinku na ƙungiyoyin manoma, kuna fafutuka tun daga matakin wato ƙananan hukumomi zuwa jiha har zuwa kuma a gwamnatin tarayya. So da dama asalin manoman, wato kamar ku irin wannan ƙungiyoyin, sukan zarge ku akan cewar a wato kukan yi wani tsari na ƙashin kanku wanda kukan je ku wato kamar ku dabaibaye gwamnati, wanda kan sa kawai in ta kalli irin waɗannan ƙungiyoyin sai kai ga wato su ƙananan manoman abin da ya kamata samu daga gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya wato ba ta iya waiwayensu. Wannan zargin nasu haka ne?
To, ka san shi mai zargi zai iya yin zarginsa, kai kuma kai ne alhaki yake a kanka da ka bayyana zahirin gaskiyar abin da yake tafe, wadda kuma shi ne maganar da na yi na abin da ya kamata a ce ku kuke yi kuma kuke bayyana ma al'umma. Shin ire-iren waɗannan zarge-zargen da gaske ne ko kuwa akan samu matsala ne? I'm sorry to say, zan baka misali da abin da ya faru, kamar dai in karasa maganar da na ɗauko akan waɗannan reports da muke kaiwa dangane da abin da ya shafi cikas da muke samu akan harkar noma da kuma rashin ba da kaya da wuri, wanda kuma zaka ga har yau shine matsalolin da ake fuskanta. To idan zan baka ansan tambayar ka ta biyu, sai na gaya maka cewa tabbas akwai waɗanda ake samu ɓata gari wanda in suka samu dama sai ka ga sun yi diverting na waɗannan funds ɗin wanda gwamnati ta fito da, bi ma'ana wato kamar yanzu wani kuɗi da aka ba da, wanda wannan kuɗin gaskiya yana da muhimmanci sosai mu yi ta maimaita shi har ya shiga kunnen gwamnati. Kuma idan so samu ne, gwamnati ko ta yi bayani, saboda muna da haƙƙi a yi mana bayanin ya ake ciki, saboda kuɗin nan an kawo su musamman saboda bukatuwar harkar noma ne. To muka ɗauki misali da wannan kuɗin, shi African Development Bank president da ya tashi sa wannan kuɗin, sai ya sanya wasu tsare-tsare wanda ko kai kana ƙungiya ba za ka iya diverting na wannan kayan ba sai ya isa ga asalin manomi. Ko gwamnati ce, dole kayan da gwamnati ta releasing ta ba ma manoma wannan kayayyakin da waɗannan kuɗin, saboda tsare-tsaren da ya yi. A nan gefen ya sa service provider, a nan gefen ya sa agro dealers, a nan gefen kuma ya sa ita gwamnati kanta ita za ta supervising na abubuwan, a nan gefen kuma ya sa manoma ta hanyar ƙungiyoyin manoma. So kaga tun da ya yi waɗannan tsarin kuma kowane manomi sai aka ba shi code, wanda in ban manta ba a lokacin Jonathan, mulki na baya, kusan tsohon shugaban kasa, kusan yana daga cikin ire waɗannan tsare-tsare da aka yi ta yi. So wannan code da aka baya din sai zama is very difficult a ce wani ya zo ya tampering da wannan kayan da za a ba ma shi wannan manomin. Sabida wannan dalilin, so kaga sai ya zama na cewa yanzu wannan kuɗin kusan zaka ji shiru ne kawai, babu wani labari ya ake ciki. Kuɗi sama da biliyan 150 da wani abu, sai ka ji babu wani labari. Me yake kawo haka? Wannan shine mu kanmu abin da yake ɗaure mana kai, muke shiga damuwa, saboda kuɗi ne da an riga an sa shi a cikin asusun gwamnati.
Sa'an nan kuma inda za a yi amfani da wannan kuɗin akan abu da ya shafi harkar noma, gaskiya ita gwamnatin kanta sai ta samu riba ninkin ba ninki da ya wuce abin da ake tunani. More especially idan za a yi aiki da mu ƙungiyoyin manoma ɗin, a tambaye mu to wani tsari ne za a yi gwamnati ta amfana, al'umma kuma su samu yalwa na kayan abinci da dai shauransu. Akwai tsarin da za a yi kowa zai amfana. Yau idan ka ɗauki private, misali harkar noma na private, in ka duba ka ga tsare-tsaren da ake yi, duk wanda zai investing na kuɗinsa da gaske a cikin harkar noma, to in Allah da sai kaga ya yanke matalauci baya cikin yardan Allah. To me yasa gwamnati ba za ta kawo ire-iren waɗannan tsarin? Abinda a ce aka kawo tallafi ne wannan na African Development Bank ta kawo wa Najeriya don ta samu sauƙi tun 2023 ƙarshen.
Kuna da tabbacin cewa kuɗin ya riga da ya shiga hannun gwamnati?
To, maganar gaskiya, ni ta ɓangare na zan iya tabbatar da cewa lalle kuɗin na ya shiga hannun gwamnati, tunda gwamnatin da kanta ta fito ta faɗi cewa Kuɗin ya shigo.
Kuɗin ya shigo hannunta.
Kuma gaskiya yana da kyau a ce ire-iren abubuwan da nake faɗi kenan cewa investigative journalism. To irin waɗannan abubuwan yana da kyau sai a diba a gani yaya abin yake, haka ɗin ne ko yaya yake, sabida ku za a fi gamsuwa da maganar da zai fito daga gare ku sama da wadda ɗaiɗaikun mutane za su zo su
Ito ka san shi a ka'ida irin aikin mu, in ba wakili muka samu daga ɓangaren gwamnati wanda wannan abin ya shafa ba, illa iyaka namu sai dai mu yi bincike, abin da ya bayyana sai dai mu kalla mai sharhi. Sabanin yanzu misali ko abin da ya shafi ƙungiyoyin manoma, sai dai mu tattauna. Amma yanzu da muka amshi wakilcinka, kaga ta nan ne za mu tsaya mu ji ƙungiya me ta kunsa, me manufanta, me makasudin kafata. To sai zamanto bayanin za a samu daga wakilin ƙungiya sai ya fi an fi samun shi sahihi fiye da misali da mu a da abin za mu tattauna.
Ya fi gamsar da masu kallo.
Yau sai aka ce a ministan harkar noma sun ba da tabbacin cewa gwamnatin tarayya lallai wannan tallafi da Bankin Duniya ya bayar haka yake. To mu sai dai mu kalla mu tattauna, amma muka amshi bakuncin ministan noma ko kuma wani wakili daga wannan ma'aikata, to shi zai tsaya tiryan tiryan tun daga A har zuwa Z, ya zamanto wato ya ba da bayani. Duba da cewar kuna fafutuka ne a matsayin ku na ƙungiyoyin manoma domin ganin cewar an farfado wato da harkar noma a ɓangaren ita wannan ƙungiya naku, kawai a jari ne gwamnati ke baku sai ku bi ku raba ma manoma, ko kuna da wani tsari wanda yake tun daga mataki na sama har zuwa ƙasa manoma yakan kai ga wannan tsarin ya ji ganinsu?
To, maganar gaskiya muna da tsare-tsare. Daga cikin waɗannan tsare-tsaren, abin da muka fi dogaro da shi ko muka fi sa tsammani a kai shine abin da zai fito ta ɓangaren gwamnati, wanda so da yawa za ka ga shi wannan shine dai abu da ya fi sauƙi, tunda ita gwamnati dama ta kafu ne domin al'umma, domin kawo wa al'umma sauƙi. Mu kuwa muna wakiltan waɗannan al'umman ba don komai ba. Na farko, yanzu idan ka duba, akwai kafafe da muka bubbuɗe wanda muke ta wayar da kan manoma, sabila da in muka ce gwamnati, wallahi ta wani fiskan idan ka duba kuma kamar mu da muke so mu yi abin da gaske tsakaninmu da Allah, Himma Youth Farmers Association, mukan la'akari da cewa su ma kansu gwamnatin suna yin ƙoƙari ta wasu ɓangarorin da yawa, ƙoƙari ma na ƙwarai da gaske, ƙwarai da aniya. Kamar misali irin ƙoƙarin da shi tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi wajen akan abin da ya shafi harkar noma. Ni duk zargin da ake yi wa tsohon shugaban kasa, ni ban taɓa yi masa ba, amma ni kaina ina da tuhuma a kansa, kuma tuhuma ta is very genuine. Tuhumar shi ne rashin bincikawa, don ba policy ne ba a yi ba, ba kuma implementing, tabbatar da wannan policy na harkar noma ba ne ba a yi ba. Amma menene ba a yi ba? Bibiyar shin an ɗabbaka wannan abin, an tabbatar da shi ya auku daga
Amma ba ga shi tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ba harkar noma fifiko, musamman ana kallon ga irin dalan shinkafa da ya je Kebbi aka yi da kuma wasu sassa na ƙasar nan na abin da ya shafi haɓaka noma. Kana ganin ta nan gurin ya kamata a yaba mushi?
Wannan tambayar ka ya sa zan ƙarasa maganar da na ɗauko ɗazu ban samu karasawa ba, cewa muna da adadin mutane kimanin sama da miliyan 200 da motsi a Najeriya. Yau idan ka diba ka ga abu da ake yi, wani abun ba wai ba a yin sa ba ne, amma ba a yin sa ya isa ko ya gamsar da adadin yawan da muke da shi. Kuma idan mutum ana ba da lissafin adadin Najeriya a matsayin miliyan 200 da wani abu, wallahi ina ganin kuskure, saboda mu Najeriya ba wai Najeriya ba ne kawai.
To ai kiyasi ne dama.
Almost Wai abu da nake nufi maka, ba Najeriya kaɗai mu ne adadin Najeriya ba. Kusan Niger a Najeriya take, Kusan Chadi a Najeriya take.
Wato wasu ƙasashe maƙota.
Shi da Ƙwarai da gaske, wannan haka yake. Don haka duk abin da Najeriya za ta yi, kar ta dibi adadin mutanenta na Najeriya kawai, ta dibi hatta mutanen da suke kewayen Najeriya din. Don haka ni idan zan ba da adadin yawan mu a Najeriya, ba zan ce maka miliyan 200 ba, sai na hada da adadin yawan mutanen Chadi da Kamaru da kuma Niger.
Saboda su ma abin yana amfana da su.
Saboda su ma abin yana amfanar da su. Kuma ba yadda za ka yi ka hana su. Idan adadin man fetur ne, kar ka kawo adadin mutanen Najeriya kawai. Idan adadin abinci ne, kar ka yi na adadin mutanen Najeriya kawai. Don wallahi yau idan ka ce ma Najeriya kawai za ka yi kuma ka daƙile waɗannan, to tabbas za a yi rashe-rashe, za a yi yunwar da zai galabaita. Kuma duk inda ka hana makwabcinka abu, to kai ma za ka iya fuskantar barazana ko matsala.
Ka da cewar rashin tsaro a ƙasar nan, musamman wannan gaba, shi ma yana daƙile harkar noma?
Eh, ƙwarai da gaske, sosai, ƙwarai da aniya, wanda yana daga cikin kamfen da muke yi wajen nuna wa mutane. Na akwai wata shawarar da na taɓa bayarwa kamar shekarun baya haka, da cewa gwamnati tana da rawar da za ta taka ƙwarai da aniya akan abin da ya shafi harkar rashin tsaro. Yanzu kamar misali, kwanaki shi shugabanmu, President Alhaji Ahmad, ya gabatar da wani magana da yake cewa wai kidnapping ɗin nan da ake yi, nawa ma mutum yake samu? To ga harkar noma, ga abin da ya shafi misali idan ka duba harkar mining, waɗannan makiyaya da ake ta samun matsaloli da su, wasu in ka yi bincike Rigimar makiyaya da manoma.
Rigimar makiyaya da manoma.
Wasu makiyayan in ka binciki me yasa suke wannan rigimar, za su gaya maka ai sabida yunwa ne, sabida shanunsu ya ɓace, ba sa da wani aikin da za su yi, gwamnati bata kula da su ba. Sai ka ga irin waɗannan flimsy excuses suke kawa, wato abubuwa, wasu uzurorin da ba su da wasu wannan. To misali yanzu in ka duba inda gwamnati za ta inganta ɓangaren mining, makiyayan nan sun san dazukan nan ƙwarai da gaske, a tara su, a wayar da su akan ya za ka ka gane ma'adani kaza, tunda ana buƙatar sa.
A wayar musu da kai.
Gwamnati kanta tana buƙatar wato ci gaba ta hanyar wato wannan mining din. A wayar musu da kai, a nuna musu ga sana'ar da za ku yi wadda ya fi kiwo, su gane wannan sana'ar. Na ga practical haka a wasu yankuna waɗanda makiyaya ne da inda an ƙyale su kara zubai, za ka ga da sun ɗauki bindigu sun kama, wato sun kawo, sun haifar da rashin zaman lafiya. Amma dalilin mining zaka ga sun hankalinsu ya koma saboda suna samu, an samu ci gaba saboda suna samun abin da suke buƙata.
An samu cigaba.
To gaskiya irin abubuwan da ya kamata.
Duba da cewa ba a matsayinka na shugaba wanda yake wakilta Mataimakin shugaba ko na Himma Farmers.
Mataimakin shugaba.
Himma Youth Farmers.
To a ganinka, so tare da gwamnati sukan yi iya ƙoƙarin su kamar yadda ka ce, amma akwai wasu da dama a ciki wanda ake ba su wannan kuɗaɗe domin su ɗabbaka harkar maganar nomansu da sauransu. Amma baka ganin su tare da wasu sukan buge da sayan motoci, sayan mashina, a'a, su koma ma wasu su yi ta aure, babu jalin, babu kuma abin da ma za a kula da abin da aka yi. Shin ya kake duban irin waɗannan matasa wadda ake ba su wannan dama domin su ma su buge ta wani gefe guda?
To maganar gaskiya a wannan ɓangaren, zan yi kira ne ga baki ɗaya, generally patriotism, wato ko me zan ce da Hausa, misali wato ya zama kowa ya sa humanity a ransa. Jiya ina mota, da ke ina dan jin daɗin son hira da mutane, ina mota sai muna ɗan hira da wani, sai yake cewa shi yanzu kawai shi ba ruwansa, wai maganar Najeriya, Najeriya ba za ta gyaru ba. Na ce a wannan lamarin Ubangiji ne. Na ce bayan shekara 200, bayan shekara 100, bayan shekara 50, wasu ƙasashe sun yi ta yaki, sun yi ta wahala, sun an yi ta rashin gaskiya na kusan sama da shekaru da yawa, amma daga baya Allah ya kawo.
Kuma da an samu mafita.
Na ce wannan lamarin Allah ne, ka haƙuri ka bar shi haka. Ya ce to shi yanzu ka daina ma maganan wani Najeriya, kawai kai maganan kanka, ka yi focusing kawai ka samu abin da za ka samu kawai shikenan. In kai kuɗi shikenan. To kaga mai irin wannan tunanin, in har baka iya ka canza masa wannan tunanin ba, ya gane cewa humanity yana da kyau, kuma kamar yadda shi yake tunanin kansa, wani ma yana tunanin kanshi, to wannan shi yake kawo baraka. Don haka kirar da zan yi wa matasa da kuma al'ummar Najeriya ga baki ɗaya shine don Allah mu sa patriotism a cikin al'amuranmu. In muka sa gaskiya mu a kashin kanmu, ko kuwa muka sa patriotism, wato damuwa da kasa da ci damuwa da ci gaban kasa, to in Allah yadda kasan nan zai gyaru kuma za a samu sauyi.
Za a samu mafita. Duba da cewa a watanni da suka wuce, kamar daga bayan kamar cikin wancan shekaran, an samu wasu bankuna kamar musamman wannan microfinance wanda suka yi ta yi da su an da sauransu, wanda suka barba da kuɗi kawai in kana cikin zamarka.
In wannan kuɗin ya same ka, sai ka ji gaba ɗaya an wafke maka kuɗi. Shin kun fuskanci irin wannan ƙalubalen ko wasu daga cikin ku ba su fuskanta ba?
Eh to, gaskiya idan kana cikin irin wannan tsarin hala shi ne za ka iya fuskantar wannan matsalar. So waɗanda suke ciki za ka iya jin suna koke-koke akan ire-iren waɗannan matsalolin, wanda gaskiya akwai wasu kuɗaɗe da aka bayar tun lokacin matsalar COVID-19 ɗin nan, aka ba da waɗannan tallafin.
COVID.
To maganar gaskiya ya kamata shi ma su kansu microfinance ɗin su bibi abin, su yi bincike mai kyau a kai, saboda waɗannan lokutan harkoki ga baki ɗaya tsayawa suka yi. Za ka ga ko da an baka kuɗin, babu wani harkar da no mata yadda ka sa ƙoƙarinka da himmatuwanka a kai, sai ka ga baka iya ka gudanar da wani abu ba. Matsalar da ake ciki na kasa ga baki ɗaya, sai ka ga ya salwantar da jarinka, ko ba bashin ka karɓawa ko kuɗin ka kake juya. A lokacin mutane da yawa sun samu matsaloli na tattalin arziki. To ya kamata a yi diba ga zuwa ga wannan, wanda gaskiya ni ina gani shine matsalolin da aka yi ta samu, kuma mukan ji daga wasu daga cikin 'ya'yan ƙungiyoyin wanda suka samu wannan tallafin suna waɗannan maganganun, wanda kuma gaskiya zan jajanta masu, more especially Nesa Microfinance Bank, su ma sun yi ƙoƙari, sun yi taka rawan gani wajen tallafawa manoma da kuma masu sana'a, masu masana'antu.
To duba
To Allah ya iya mana
fiye da
duba da Cewar ita wannan gwamnati ta Tinubu a daidai wannan lokaci tana da ministan wato da ya shafi wato harkokin noma.
gaba ɗaya.
Shin ita wannan ƙungiya naku ta taba zuwa ta ziyarce shi, ta gabatar mai da kudurorinta na hanyoyin da yake wato ba da shawarwari da kuma hanyoyin da kuke ganin cewar in aka tafi da ku, wato kamar kuna da gudun za ku iya ba manoma a ƙasar nan?
Eh to, maganar gaskiya, irin ƙoƙari da himmatuwa da muke yi, muna yin shi har ga zuwa wannan lokacin, muna ire-iren waɗannan ƙoƙarin na attempting. Amma kamar yadda ita Hajiya ɗazu take faɗi, abu ne wadda ganin waɗannan kai ka san ba abu ba ne mai sauƙi, dole akwai protocol. To muna dai ƙoƙarin ta bin waɗannan protocols ɗin mu ga cewa mun samu damar ganinsa, wadda gaskiya yana daga cikin ƙoƙarin da muke yi. Hatta fadan mataimakin shugaban kasa, wanda kusan shugaban kasa kusan in ka duba ta bayan fage kamar ya saki masa ragaman abin da ya shafi harkan noma da dai shauransu Da sabgogin kungiyoyi haka da shauransu.
noma da kuma sabgogin ƙungiyoyi.
So gaskiya mun yi attempting kuma mun yi yunkuri zuwa ga isa ofishin shi mataimakin shugaban kasan, wanda in Allah ya da muna sa ran cewa da zaran Himma Youth Farmers Association ta samu karbuwa a wannan fadar kuma an fahimce ta dangane da manufofinta akan ɗabbaka harkar noma a ƙasar nan, to in Allah ya yarda za a samu sauyi ƙwarai da gaske. Wanda yanzu haka zan iya gaya maka authoritatively cewa takardar mu yana nan a fadan mataimakin shugaban kasa. Akwai wani na kusa da shi wanda yake ta ƙoƙari ya ga cewa an samu waɗannan ci gaba kuma an samu sauye-sauye. Kuma na tabbata shi mataimakin shugaban kasa mutum ne mai son ganin cewa an samu ci gaba akan harkoki na harkar noma da dai sauran.
Duk da misali a hukumance kun miƙa wannan takarda kuma kuna kyautata zaton amshe ta, shin ba za ta rasa samun gaba ɗaya ko biyu abin da ita wannan takarda ta kunsa ba, duk da cewar harkar ragaman noma kamar yadda ka ce kusan yana nan shi ne a matsayin mataimakin wato shugaban kasa na abin da ya shafi shawarwari da kuma ita wannan ƙungiya na kun ka ido bi da shi ga irin abin da kuke ganin an tallafa muku za ku kama harkar noma ci gaba?
Na'am. Maganar gaskiya yanzu kusan lokaci ya tafi da nisa sosai. Don haka muna bukatan wannan tallafe-tallafe ɗin na gaggawa, wanda kusan gaskiya abin da muke buƙata ba ma dole wai muna bukatan a ba mu abin nan wai kyauta haka ba, ba lallai sai haka ɗin ba, tunda harka ce ta kasuwanci. Duk da aka baka jari na harkan kasuwanci an taimake ka, kuma za ka iya yi ka dawo da jarin, riban kuma ya zame maka abun ci gaba da juyawa. So mu muna neman wannan tallafin ne ko ta fiskan tallafin gwamnati din na kyauta, ko ta fiskan gwamnati ta ba mu mu bata kayan abinci, dan in ma za a sa wani subsidy ne a kai a sa, sai a rage wato farashin wannan abincin, kamar yadda wasu private organizations suke ta yunkuri da ƙoƙari. Amma su ɗin ma kansu sai ka ga in babu gwamnatin a ciki, tafiyar har yanzu zaka ga iya ana tafiyar hawainiya ƙwarai da gaske.
Tana tafiyar hawainiya kenan.
Shi yawan tashin wannan farashi na kayan masarufi, ya kuke kallon abin? Shin laifi ne na gwamnati na rashin yin wani tsari, kamar a ce a samar da wata hukuma wanda za ta riƙa bibiyan Manyan diloli ko kuma manyan kasuwanni, ko kuna ganin 'yan kasuwanni su ne wato suke abin da suke so, ko kuna ganin su ma talaka suna da rawan da suke taka wajen hauhawan wannan farashin abu?
To, maganar gaskiya, Malam Yusuf, zan gaya maka cewa wannan matsalar na hauhawar farashi, wallahi kowa da kowa yana ciki dumu-dumu.
To, kowa akwai
Kuma yana ƙwarai da gaske, kuma yana daga cikin unpatriotism, rashin ba ma humanity muhimmanci, wato kasa muhimmanci. Ko da yake wani abun wasu ɗin jahilci ne yake sa gani suke kamar abun in ya je ba zai dawo ba. Gani wannan shi yana gani idan na cuci wannan a nan, abun ₦100 na sayar masa da shi 500 saboda bukatansa ya matsu. Don yanzu haka ne Najeriya, duk abin da mutane suke da yunwa
Wato kana ganin son zuciya ne 'yan ƙasa
Akwai son zuciya ƙwarai da gaske, kuma akwai rashin kulawa na gwamnati, saboda shi uba ko da yaushe shine mai tsawatarwa, ya ce a yi kaza, kar a yi kaza. Kuma in ya ga ɗaya da zai zama ya sa zalunci a cikin al'amarinsa, to uba shi ke tsawatar masa, ya taka masa birki, saboda shi yana da iko.
To, a daidai wannan gaban a iya cewa gwamnatin ta gaza saboda ƙoƙarin ganin ta lalubo hanyar da za a ce an samu sauƙin farashin wannan abun da ke hawa, ko?
To, maganar gaskiya, ko da ban ce gwamnati ta gaza ba, zan iya cewa gaskiya gwamnati tana da wato rawan gani da za ta iya takawa sosai don ganin cewa wannan abun an samu saukin shi. Kuma sa'an nan, misali, kamar yadda nake faɗa, idan akwai wadataccen abincin, in ka tara ka je ka ɓoye, ai ka yi wa kanka ne, saboda abincin ba zai yanke ba don akwai shi a wadace. Sa'an nan a kasa yadda muke a Najeriya yau, kana iya yin noma na sama da sau uku a shekara. Akwai yankuna da kake da wannan damar da za ka yi noma sau uku a shekara. Kaga that means kenan whole year round za a yi ta yi ana circulating, ana kuma samun ci gaba na abun. Kai da kanka aka baka shawara ma ka ɓoye ma, ba za ka yadda ka ɓoye.
To, ita wannan ƙungiya taku, shin a manoman damuna ne tafi mai da hankali a kansu, koko har manoman rani, koko duka guda biyun kuna haɗawa?
Maganar gaskiya, saboda vast experience namu da irin aikace-aikace da muka yi a baya, babu inda idan ka samu ba za mu yi aiki perfectly. Cikin ikon Allah za mu yi aiki mai kyau ɓangaren damuna da ɓangaren rani, kuma dukkan muna da manomanta, sabida training da muke wa manoman, ban bar manoman mu haka ba. Kar ka ma ɗauka cewa wai training kawai na su iya noman, a'a, training na integrity, na da mu ko babu mu, in wani ya zo ya baka abu na amana domin taimakon kasa ko taimakon ka, kada ka ci wannan amanar. Muka yi musu wayar da kansu akan illarsa ga harkokinmu na noma da kuma sauran harkoki.
So maganar cewa noma abu ne mai wahalan gaske, wadda wasu suka ɗauke shi kamar a dacen rashin samun wayewar kai a dangane da kuma farfaɗo da wasu dabarbaru na zamani. Ta aka yi kuka yi ƙoƙari kuka tallabo matasa suka shiga irin wannan abu, dangane da cewa a baya can ana ganin sai tsofaffi, sai kuma wanda ba su yi karatu ba su suke noma?
To, maganar gaskiya, ni ko da yaushe nakan yi ƙoƙari na sa kaina updated. So kasancewar ina sa kaina a duk wani abu na wayewa ko na ci gaba, sama da shekaru 10 a baya, ba zan manta ba, tsohon babban shugaban wato bankin Najeriya, mai martaba Sanusi Lamido Sanusi, lokacin tun I think was 2013 kenan, wadda ya buɗe wani sabon wato agency na North East ina Entrepreneurship Development Center, North East Entrepreneurship Development Center. So through waɗannan, tun da na samu wasu ilmuka na musamman akan wannan, na sa kwaɗayi da zeal na harkan bibiyan, ba ma harkar noma kaɗai ba, menene duniya yake ciki yanzu, me ake ciki. Daga nan na fara samun wasu ideas, na gane wasu abubuwa guda uku masu ƙarfi tun kamun ma su yi ƙarfi a yanzu haka. Na fahimci cewa a ɓangaren noma za a zo a samu wani irin wato arziki, kuɗi sosai da sosai ga duk wanda ya ba ma noma muhimmanci. Ɓangaren mining haka za, ɓangaren ICT, wato ko kuma mu ce IT, wannan wato menene, something intelligence ɗin nan, ɓangaren da computer ɗin nan, ɓangaren ICT. So tunda na fahimci haka, sai na ba mu harkar noma muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda in kika duba kika ga, za ki ga wato yau ana ta kuka ne kawai, Cewa wai ba aikin yi, amma wallahi ni ban yadda ba.
Akwai aiki, sai dai in ba laluba ba.
Sabili da Ni a harsashe na practically, dan ni ina magana bana magana from tunani ko tsammani, ina magana daga abu na zahiri ne, na practical, na fi yarda da wannan.
Abin da ka gani.
So a harkar noma kawai yau idan za a ba da dama ko a ce gwamnati ta baka wannan ragamar, ta ce to zo ka kula da ɓangare kaza, wani irin gudunmawa za ka iya bayar? Wallahi su youth ɗin nan da waye da me, in ka diverting nasu harkar noma, zai biya su salarin su, kuma ya kawo riba makasa, kuma ya kawo ci gaban samun abubuwa na abinci. Amma abu da yake ɗaure mun kai, yake sa ni cikin zulumi, me yasa ba za a bi waɗannan hanyoyin ba?
Masha Allah.
Ba a sani ba ne, ko kuwa a'a akwai wasu cikas ne? To ni wannan shine abin da inda za ku dan farfado da ni a wannan gurin da zan yi murna sosai, don wallahi tambaya ce da nake ta kaina har yau ba wanda ya bani wani gamsasshen amsa.
To duba da cewar ita wannan ƙungiya taku ta Himma Association of Nigeria kuna ta fafutuka ganin cewar kun farfado da wato harkar noma. Shin kuna da alaka da wasu ƙungiyoyin manoma a ƙasar nan na abin da ya shafi wato ƙara ma juna ilimi na wannan fafutuka da kuke yi?
To maganar gaskiya, muna da kyawawan alaka da mafi yawan ƙungiyoyin manoma baicin namu ƙungiyar. Dalilan ma da yasa muke samun experience namu is beyond ƙungiyar tamu kawai. Ba don komai ba, ka tsakura a nan, ka tsakura a can, kana da experience a nan. So in ka zo misali ɓangaren technical activities, zaka ga muna da experience sosai. Idan ka zo ɓangaren kamar ICT da na faɗa, muna da waɗanda suke da skill a wannan ɓangaren. Idan ka zo ɓangaren kuma noman, practical noman kanta, muna yi, kuma muna bibiyar waɗanda suke yi don mu ba su ƙarfin gwiwa. To mu ɗin da muke bukatan ƙarfin gwiwar da za mu ci gaba da ƙarfafa waɗannan manoman. In ka duba ka ga mafi yawan matasan da muke hulɗa da su fa, za ka ga akwai 'yan siyasa da yawa a ciki. Muna da sama da mutum miliyan 2 yanzu a kasan nan wanda suke ƙarƙashin ƙungiyar Himma Youth Farmers Association. A lokacin harkokin siyasa yana daga cikin shawarwari da za mu ba su, kar ku yi abin da zai tada fitina, ga abin da ya dace a yi. Kuma alhamdulillah zaka ga sun bi shawarwarinmu, saboda mun tabbatar cewa muna coordinating na activities namu, don su ma lokacin bukatunsu kamar waɗannan lokutan haka, zaka ga ko ba a bamu wani abu ba, mu mukan hoɓɓasa mu ga cewa mun kawo musu wani abu na ci gaba ko na amfanuwa, ko ta hanyar wayar da kawunansu ne, ko ta hanyar ilmantar da su ne. To zaka ga wato irin ƙoƙarin da muke yi kenan da irin abubuwan da muke yi kenan yasa duk lokacin da muka ce musu a'a kar a yi zanga-zanga, zaka ga ba za su yi participating ba, kuma sai ka ga abun bai yi tasiri ba.
Yanzu da za ku ido biyu da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, me za ku iya ce mai akan abin da ya shafi ƙungiyoyin manoma musamman a ƙasar nan?
To maganar gaskiya, idan yau Allah zai ba mu ikon yin ido biyu ga mu gashi, ya saurare mu kuma da zimman zai ɗauki shawarar da za mu bashi, maganar gaskiya za mu jinjina masa, saboda tsakani da Allah yana ƙoƙari. Duk wanda yake mulkin Najeriya.
Har yanzu fa taki ba a raba ma manoma ba.
Na'am. Eh, wato abin da nake so, yana da kyau ko da yaushe idan zaka ba mutum shawara ka nuna masa inda yake da ƙoƙari, sai ka kuma ka yaba masa, sannan sai ka bashi shawara a inda ya gaza, zai fi fahimtar shawarar da zaka basa.
Ka yaba mishi. Inda kuma ya gaza.
To ni ina kaddarawa cewa yanzu din ma kamar ina gaban shi ne, don haka ni ina yaba masa saboda kasancewarsa shugaban ƙasar Najeriya. Ba abu ne mai sauƙi ba a ce kana shugabantan irin waɗannan al'umma masu tunani daban-daban. Kuma ina yaba masa wajen policies da damuwa na zahiri wanda mu muke gani yana da wannan damuwar. Shi yasa zaka ga ya kira gwamnoni, zaka ga ya kira kaza. To abin da nake so Najeriya da kuma ci gaban Najeriya ta harkar noma.
To kana ganin yanda ya damu gwamnonin, kana ganin su ma sun damu, ko kamar shi ne fi su damuwa?
To maganar gaskiya, ai nashi shi ya fito fili, inda su ma suna da damuwar su ma za mu ga nasu zahiri a fili.
Amma ba ka ganin gwamnan jihar Neja ya raba taraktoci, ya ja manoma a jiki, an yi abubuwa, ko kana ganin kawai duk a social media ne wannan?
To yanzu mai gida, misali idan ka ɗauki misali da gwamnan jihar Niger, za ka ga irin wato karbuwa da ya samu da farin ciki da talakawa da manoma suke yi tare da shi, za ka ga ai ba ɗan kaɗan ba ne. To me yasa sauran gwamnonin ba za su emulating nashi ba? Su ma suna ƙoƙari irin ƙoƙarin da suke yi. Wallahi yanzu ba lokaci ne da muke bukatan gadoji ba, ko muke bukatan ababen hawa ko wasu abubuwa makamancin haka ba. Wallahi ba lokacin ba ne. Ko titi Titin mun jima muna shan wahala a cikinsa.
Amma dai kafin mu tafi, ina da tambaya ɗaya wanda nake so in maka.
To Ajiya, a yi mun haƙuri, bari in ba da shawarar da nake so shugaban kasa ya tsaya tsayin daka akan abin da ya shafi harkar noma.
To shi Imam duka Kafin ta tambaya ko kai ka ƙara bayani, yanzu za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci.
Na. To, ba komai.
Za mu dawo saboda akwai masu kallon mu, su ma za su kira su yi tambaya ko sharhi ko kuma ƙarin bayani.
Na.
To masu kallon mu dai, kuna tare da sashen Hausa na Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, a cikin wannan shi namu ne Laraba tun Afirka gari ya waye, a zagayen shirinmu na biyu, wato sharhin jaridu. Bayan sharhin jaridu kuma ka shigo da bako wanda kun ga irin tattauna da muka da shi akan fafutukan da suke domin ganin cewar sun farfaɗo harkar noma a Najeriya. Yanzu kuma za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin namu zai dora. Za mu ba ku dama domin ku kira domin ku tofa albarkacin bakin ku. Ku jira ce mu.
Ta masu kallon mu, barkamu da dawowa a cikin wannan lokaci. Lokaci ne na faɗi ra'ayinku, ra'ayinku ce ba ra'ayin tashar Kaftan TV ba. Za mu ba ku dama domin mu ji kuma yadda muka kafin mu tafi muna tare da baƙonmu wadda ya taya mu yin sharhi dangane da jaridun da muka karanto, kuma mun ba da fifiko ne ƙwarai da gaskiya dangane da abin da ya shafi maganar noma, duba da cewa lokaci ne wanda ya kamata a fuskanci wannan al'amari. Kuma insha Allah za mu dora sannan mu ba ku dama. To Yusuf, barkamu da dawowa.
To Nazifar, barkamu da dawowa. To masu kallon mu, ga dai wato a lamba na a gaban akwatin talabijin ɗinku wanda yake za ku iya kira domin kuma ku shigo cikin shirin domin ku ba da wato taku domin a daidai wannan lokaci. A Imam Umar Usman, barkamu da dawowa.
Barka da dawowa.
Barka Nazifi.
To kafin mu tafi, a duk da Hajiya ta so ta ma tambaya, amma ka kwaso wani gangara.
Ai ban haƙura ba har yanzu.
To saboda kafin mu samu kira na farko, za ka iya ci gaba da bayaninka.
Na'am, so gaskiya daga cikin shawarwarin da zan ba ma shugaban kasa, bai ci ga ƙoƙarin da yake yi, shi shugaba ne, ya wuce nuna kamar wani wanda yake karkashinsa ya fi karfinsa ko kuwa ba zai iya sashi ya yi ba. Yana da ministoci. Baicin ga ministoci ɗin nan akwai PAMSEX, akwai kuma ƙungiyar manoma ɗin nan. Direct zai iya neman ƙungiyar manoma ɗin nan kamar yadda ake zama fake meeting, Wannan abu ne da ya shafi kasa, kuma noma al'amari ne da ya shafi tsaron kasa, ya shafi wato ci gaban wato GDP na kasa ya sake hawa-hawa, a samu raguwan wato inflation da dai shauran abubuwa. So wannan dalilin ashe manomi yana da muhimmancin da shugaban kasa zai iya zama da shi one on one, yadda yake zama da 'yan siyasa daga wato different kungiyoyi da kuma different state, ya zauna ya ji direct menene kukan waɗannan ƙungiyar manoma ɗin. Na farko kenan. Sa'an nan kuma daga nan za su iya ba da shawarwari masu muhimmanci. Misali, yadda ake ba da kwangila a state, za a iya baka damar za ka je ka yi kwangila. In ka yi kwangilan ka zo ka yi presenting my federal government, sai ta biya ka kuɗin wannan abu da ka yi. To harkar noma shi ma da aka sa mishi state of emergency, shi ma a yi masa irin wannan damar. Duk gwamnatin da ta iya producing na abu kaza, federal government ta tura masu bincikenta ta je ta yi bincike, ta tabbatar cewa eh, akwai abin, to a biya su wannan abin da suka yi, wato based on abin da ake ce mishi EOP, economic of production, sai a biya su wannan abubuwan. Through haka za a samu. Amma wai in a ɗauki kuɗin ne a ba da, a cewa duk abin da kuke buƙata ku zo ku faɗa zan baku, to ya zama kamar labari ne, kamar tarihi ne, za a yi ta yi, ana ta yi, a je a dawo, a je a dawo, har damunan ya kare, har ranin ya shigo, har shekara 4 ya zo ya kare.
To da fatan Allah ya iya mana kuma Allah ya sa ya ji shawarwarin nan.
Amtu, duba da cewar duk da ka kwararo bayani, amma akwai tambayar na maka tun a farkon wannan shirin namu wanda ina ganin har yanzu baka amsa min ita ba.
Na.
Na abin da ya shafi wato ita Himma Youth Association, ita wannan ƙungiya me ta kunsa? Saboda amfanin masu kallo, kila akwai wanda suke da sha'awan su ga wato sun zo sun jone da ita wannan ƙungiya. Shin fafutuka ne take yi tsakaninta da wasu muhimman attajirai a duniya ko ko gwamnati domin su samo wani tallafi ko ko rance domin ganin haɓaka manoma, ko ko kuna da wasu tsare-tsare ne na ba su waɗannan manoma na horo na abin da ya shafi ɓangaren mata da kuma ɓangaren maza?
To maganar gaskiya, na amsa maka amma a taƙaice ne, ban buɗe ta Amsa ba.
amsa.
Amma yanzu bari in buɗe ta da kyau.
To a buɗa ta.
Ita Himma Youth Farmers Association of Nigeria, musamman manufar kafata shine domin wayar da kan su manoman in the first place tukunna, su gane ma menene noma, me alkhairin da yake cikin noma, kuma ya noma yake. Sai mutum ya fahimci wannan shine ma zai damu da ku yi moving more step ahead, that is ku je ga matakala na gaba.
Daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan.
So alhamdulillah, kuma mun shawo kansu, mun fahimtar da su, kuma sun ba mu gudumawa wajen amincewa da mu da yadda da mu. Manufarmu na biyu shine ya za a yi mu samu ma waɗannan manoma da suke ta fafutuka, suke ta samun matsaloli, more especially da sauran kungiyoyi da aka ba su irin waɗannan daman sun bayar. Amma in bisa wani tambayar da aka yi, shi ma na ba da shi a fakaice ne, yawan da muke da shi a Najeriya, in aka ba da abu, in ba ku yi shi ne wall ba, to ba za a samu, sai ka ga abun babu impact.
Imam, Kafin in je ga tambaya fa, ga masu kira sun riga da ke muna cikin lokacin su ne. Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana?
Ana magana da Alhaji Abubakar ɗan Hausa na jihar Sarafin da Gora.
Na'am, barka da shigowa.
To alhamdulillah, babban bako ya yi sharhi bakin gwargwado, Allah saka mishi da alkhairi.
Amin.
Na'am.
To amma abin da ke daure man kai, a matsayin shi na manomi da ana mashi tambaya, ai bai kamata ya ji tsoro a matsayin shi na mai noma. To bai kamata tambaya da ta zo yana raɗewa ya ce ai ya hito fili ya tabbatar da gwamnatin tarayya ta kasa, ko shi a sanin shi ko a fahimta shi ya tabbatar da ta kasa. Bari in gaya mashi inda gwamnatin tarayya ta kasa. Maganan ma kafin ya ilmantar da mu noman zamani, ya bar mu nada da muke yi. To me yasa ba a bari, gwamnati ba ta bari mun yi nada da muka saba ba na iyaye da kakanni kafin na ilimin zamani? Ya sanya wa jihohin ga da yake lissafawa, wasu jihohi guda nawa ne wanda ya sani duniya ga kowace jiha ɗaya tana aiki da Najeriya, amma an hana su su yi noma? Ta yaya kake so a yi, ko yaya kake da kishin zuciya? Ka sani fa ita Najeriya talaka na so ta ci gaba, su manyan ne ba su ta ci gaba. Saboda ka sani abin da aka shiryar da talaka bai iya noma, an shiryar da shi ne da gangan, ba wai abin da ya kasa a yi magani ba ne. Sannan maganar ma tallafi na noma, ina so ka sani kamar yadda ka sani kai kila kana kware Abuja ne, ku ne yake ma amfani da sauran ministoci. Ni nan da nake, tallafin gwamnati bai taba zuwa wurina ba. Sannan ya kamata ka gane cewa tallafi na gwamnati har zuwa yau babu wata jiha da saukar damana yau wata nawa ta ba da tallafin noma ko an ba manoma taki. A kissa ma ba a yi ba. Sai ga shi na ji ka kawo cewa kana so wasu gwamnoni su kawo su yi abin da gwamnan Neja ya yi. To sun yi haka, abu bai zama na alkhairi ba.
Na farko, gwamnan Neja, wallahi zan gaya maka, masara ta kai kunkuru, ba shi ya yi ta ba, kuma wallahi wuri ba na gwamnati ba, ya sa an markaɗe shi, an yi komai, ba wanda ya ba tarakta ko guda. Shi dai idan shi ne yana nan, shi ke amfani da abubuwan. To shi talaka sai a sa shi ina ka ka kula da mulkin Najeriya, shi a kwanan kullum talaka cikin hukuma yake, cikin yake karewa. Amma an ba shi ba, kai da ya kamata ka ba tsaro muhimmanci. Duk yadda talaka ya so ya noma, ko duk yadda aka taimaka mashi, taimako duk da zaka mashi duniyar da ba abin da ya kai ga tsaro a wurin shi.
To, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ko baka ba da naka ba, zai yi. Sai maganan da ke ka kawo salon, na yi mamaki da ake cewa wai manoma suna aje kaya. To yanzu idan manomi bai aje kaya ba, manomi bai sa kaya su yi tsada. Ina so ƙasashen waje da ke rattaba hannu da Najeriya, da na nomo daga gona in je in ce a sai da gada in aje tsada ba talaka ke kawo ta ba, gwamnati ke shirya da abinta. Saboda haka bai kamata manomi da ya kawo kaya a ce ya saida ba, ba ci gaba ba ne wannan, ba kuma wai in ya ajiye rashin tausayi ba ne. Ina muku fata alkhairi, Allah ta ku lafiya.
Malam Abubakar kenan, muna godiya ƙwarai da gaske. Ya faɗi ra'ayinsa ne da ke kowa da ra'ayinsa, kuma ba za ka ce dan me isa ya faɗi ba.
To kaji Abubakar na Hausa, na jin kaji kiraye-kirayen da ya yi na akan abin da ya shafi, ya ce ka ce wai shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya ba wato harkar noma, ko kuma kana ya ba mai da ƙoƙarin da yake akan, amma shi ya ce ya kamata ne ka ce wato ya gaza a ta wannan a ɓangaren shi. Ya ka kalli wannan ra'ayi nasa?
To, na gode ƙwarai da gaske da sauraron Malam Abubakar. Yana da ra'ayinsa, ya faɗi abin da yake wannan. Kuma kamar yadda na faɗa, mutane sama da miliyan 200 a Najeriya, kai ba za ka ɗauki kanka, mu muna wakiltan al'umma ne, da haka ba za mu yi magana on behalf of kai da baka samu ba, don akwai waɗanda suka samu.
Kwarai da Gaskiya ne.
In kai baka samu ba, kaga in muka yi haka ba mu yi adalci ba.
Da yawa.
So dole ne gwamnati ta yi ƙoƙari, amma ƙoƙarinta bai isa ba, bai kai kuma abu da muka tattauna kai baya jin mai.
Aka ce idan dambu yayi yawa ko baya jin mai.
Kuma abu da muke ta emphasizing kenan, cewa gwamnati ta tashi, al'umma su ma su tashi.
Hello, salamu alaikum.
Barka da safiya, barka da ƙoƙari.
Barka ka dai, da wa nike magana?
Eh, kuna tare da Abu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
To, barka da Malam Abu.
Yawa, Dukoro, ina maka fatan alheri tare da babban bakonka da aboki aikinka.
To makoci na, barka da safiya.
To masha Allah, yau kun ci mana minti 10 kuma muna ta bugowa ta ringi kuma ba za a daga mana ba. Ai kun muna mu ne abokin hirar naku ai.
To muna ba da haƙuri, yau da kullun ne.
Yau kun ci mana minti 10, mu masu bibiyar ku ta kafafen watsa labarai abubuwa. Wata kan na ji babban bako ya yi bayani, wata kan ni abin da ya bani mamaki. Wata kan gwamnonin jihohin ƙasar nan kafin tun daga karamar hukuma, duk da kuma yanzu ma ba ma mulkin karamar hukuma, mulkin karamar hukuma yanzu a baki yake, amma an sauke shi, babu shi. Amma ba wani musamman mu a nan jihar Katsina, mu duk wa'innan mutanen da suke cewa wai a fito a zo a yi noma, a zo a fito a yi noma a ci da kasa, wallahi duk gwamnonin nan ƙarya suke ga baki ɗayansu. Ba wanda na cire ma hula, ƙarya yake. Saboda in har daga suke yi, ya shi yanzu damuna ta sauka, har mu a nan wajen mu masara ta fara fidda goyonta, ba wani shugaban karamar hukuma ko shugaban ko gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya a ce ta kawo wannan tallafi ne na masara, a na taki ne wanda za a je a sanya a gona, ba wani mahaluki wanda ya kawo shi. Kuma da wannan shi ake so a ce wai ana so a ciyar da ƙasa. Ni don amfanin gona yana kaiwa naira 150,000, 200,000, ni wallahi daɗi nake ji, ina fatan ma cewa ma ya ma ƙara kuɗi akan kuɗin da yake ƙarawa, saboda talakan nan kullum talakan nan cikin wahala yake. Masu yin noman nan, mai noman nan fa shine ba zai fita ya je can dajin nan a zo a ɗauke shi. Shugabannin nan ba su ba shi tsaro da za su tarbe shi ba ga wannan halakar da yake fuskanta. Hakan nan zai tashi tafi gonan nan, takin nan na zamanin nan, takin nan haka nan ke riritawa, duk abin da zai je sayar da shi nashi ya zo ya kaɓar ya zo a yi noman nan. Amma gwamnatocin jihohin nan da na tarayyar nan ko in kula sun yi, ba su ba tallafin da suka ba da. To ya ilahi, ina za a je? Wallahi da koro ina mai tabbatar maka cewar wannan damuna in ta shuɗe, har in gwamnatin tarayya ba su ba wasu jihohin tallafin taki ba yadda ya kamata, wallahi buhun masara ya kai naira 300,000. Ina mai tabbatar maka buhun masara ya kai naira 300,000, saboda mu a nan jihar Katsina mu akwai gonakan da ake yin 3,000, 4,000 na buhunan masara, duk ba a noma su ba. In ka je ka noma su, za a zo a lallabo, kana zuwa ka je gurin za a lallabo a zo a ɗauke ka. To ya ilahi, ina ne za a je? Sai kuma babban bako da yake magana cewa ma sana'a yi ne, ma ba sana'a ba ce, ba abin da ya fi noma kasuwanci a yanzu. Inda gwamnati za ta ba da taki, ta ba da tsaro, ina mai tabbatar maka ko kai da koro za ka iya buhu 100, za ka iya buhu 200, ko naira 100,000 ka da shi, kusan miliyan nawa kuke tare da shi?
Saboda haka lalle lalle in dai har gwamnatin tarayya da gaske take yi, to ta kawo hanyar da cewa za a taimaka ma talaka na tallafin taki direct ya je zuwa gare shi. In aka haka, insha Allahu amfani zai isa kowa. Amma in har ba haka ba, to mu ba fatan ma amfanin ma sako. Ina muku fatan alheri, tashi lafiya, daga Habu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
Muna godiya, Oga Abu.
Abu Mai kantin sauƙi daga wato Dabai, ƙaramar kuma ɗan jihar Katsina, muna godiya da wannan gudunmawa naka. To ka ji Oga daga jihar Katsina, wato yana kalubalantan wato musamman gwamnati tun daga kan gwamnatin tarayya zuwa na jiha. Sai ya ce yana maganin cewar har yanzu wato
To ga wani
Hello.
shugabannin ƙananan hukumomi.
Hello, assalamu alaikum.
Lafiya kalau, ina wuni?
Lafiya, da wa muke magana?
Muna magana da Emmanuel David daga television.
Na'am, Emmanuel, muna jin ka.
Talabishin ta jihar Kaduna kenan.
Gaskiya muna ni damuwan mu, muna son noman inda abubuwa sun kara kuɗi. Wannan takin gaskiya inda za a yi ƙoƙari a taimake mu, a samu gwamnati a yi masu magana a kan yadda taki zai rage kuɗi. Ga maganin feshi ya kara kuɗi. A shi mu kuma yanzu nan talaka yanzu ina muke so mu sa kanmu? Saboda Allah a dinga duba mu yanzu nan ana so a waye gari ne wata rana a samu ana ɗaukar rayuka ne. Yau a ce Emmanuel ya mutu, gobe a ce Bala ya mutu, jibi a ce kaza, gobe su waye za su warkita? Saboda Allah ga mu na yanzu wake yanzu a ce wake yanzu ya zo 3,000. Saboda Allah me ake son talaka yi a duniyan nan? Saboda Allah mu yanzu nan roƙon mu shine mu talaka ba mu damu da kuɗaɗen da suke samu ba. Damuwar mu kawai a sauke mana kuɗin taki, a sauke mana kuɗin maganin feshi da kuma kuɗin mota da za mu riƙa hawo mun da muke a birni, mu hawo mu je kauye, mu je mu yi noman mu, mu da mu riƙa kwashe mu zo mu ci, mu kula da kawunan mu.
To, Mr. Emmanuel, muna godiya. Emmanuel daga ina ne?
Emmanuel David daga television.
Na ina?
Kaduna State.
To, mun gode ƙwarai da gaske, Mr. Emmanuel.
Yes ma, mun gode.
Yawwa.
A tashi lafiya.
Yawwa.
Man Nazifi, zan yi a gurguje na dan ba da ansan Oga Habu da maganar da ya yi.
Yusuf Likwara sunana.
Na Malam Yusuf da kuma afwan. Bisa ga maganar da ya yi, ina so su manoma da muke ta musu wannan yaƙin, muke ta wannan fafutuka don mu ga an samu waɗannan tallafi da kuma sauƙi wanda ba gwamnati kawai ba, ba kuma hatta foreign investors, wato masu tallafawa harkar noma daga ƙasashen waje. Muna ta ƙoƙari mu ga mun haɗa kai da kuma manyan masu hannu da shuni. Muna ta ƙoƙari mu ga an haɗa kai don su tallafa wa waɗannan manoman. Shine fa mu namu ƙoƙarin, kuma har ila yau ba wani abin da tsayayye gashi zaka ce gashi nan. Kamar yadda na faɗa, har takarda mun kai fadan mataimakin shugaban kasa. So ansan da zan bashi, kasu dinga ɗaukan magana ɗaya. Ni ba mining ba priority na ba ne, gona noma shine priority na. Amma me yake kawo matsala akan noman? Sai na kawo wani hanyar da za a iya magance wannan matsalar da yake kawo wa manoma, su ma a diverting nasu da attention nasu da tunaninsu don su bar manoma su ma su yi ta harkar noman su. Kaga sai a samu ci gaba kuma a samu kasa ta bunkasa. Kasa ba za ta ce iya noma kadai ne za ta dogara da shi ba, ba zai yiwu ba, don magana kasa ake yi generally. So dole sai an haɗa noma, an haɗa ICT, an haɗa ɓangaren mai, an haɗa ɓangaren kaza da kiwo, sai ka ga ya kawo wato ya ba da cikakken ci gaba a kasa. So wannan shine amsa dangane da tambayansa. Maganar wancan da ya yi baya daga ciki.
Ai abu ya taba mu ne duka. Kaga ko a musulunci wannan ajiyan nan da ake sai an matsu a fito da ita haramun ce.
Gaskiya ne.
In dai a matsayinka na musulmi ne, ka san wannan haramci ne. Ba wai an ce a fito da kayan ne a watsar da shi ba, amma wasu sukan tattare, ana buƙatan ba za su fito da shi ba sai an shiga wani irin yanayi sannan a fito da shi. Shi muke magana. Ni karan kaina ina noma.
Na Na yadda da maganar da kika a wannan gurin.
So na san me ake faɗi.
Shi tattalin shi ma yana da nashi lokacin, kuma akwai damarsa, kamar yadda yake haramun ne a lokacin da ake buƙata irin wannan lokacin ka je ka yi ajiya na kayan abinci, to gaskiya haramun ne. Amma yanzu muna da abubuwa kamar sesame seed, muna da abubuwa kamar soya beans da wasu abubuwa, cashew seed. Waɗannan duka abubuwa ne wanda yanzu haka, kamar yadda zan gaya miki, wato yana ɗaya daga cikin do wannan private company mu ne ta kawo foreign investors wanda sun yi investing heavily akan wannan Wannan ɓangaren. So kaga wannan zaka iya tattala shi, zaka iya ajiyarsa in kuɗi kake so ka juya, kamar barkono misali, ba daily necessity ba ne, necessary na rayuwa ba ne wanda in ba shi ba za a ci ba ko ba za a sha ba. So maganar gaskiya, za a iya yin ajiya, amma idan akwai wadataccen abincin. Amma haramun ne a wannan lokaci da hali da ake
Amin wa alaikum salam, da wa muke magana?
Yayi ajiya.
Barka da safiya, Hajiya.
Barka dai, barka dai, barka dai. Da wa muke magana?
Sunana Sanusi Lalan daga Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
Na'am, barka dai Malam Sunusi, ya Gusau?
Yawa, mun gode Allah, alhamdulillah. Wato ni kaina ina son dan yi magana game da wannan abu da aka tattauna na da ya shafi noma, wanda shine ƙashin bayan kowane al'amari, inda musamman mutanen arewacin Najeriya. Noman nan da shi ake dogaro, kuma da shi ake ci gaba da abubuwa na yau da gobe. Amma abin ban mamaki a nan, tambayar da nake da ita ko kuma ƙara haske a nan shine, shin wasu ƙungiyoyin manoman nan me alfanun su ga talakawa? Ƙungiyoyin noman nan mun tabbatar da cewa idan ana so yanzu a yaudari talakan Najeriya, da matsalar noma za a fara. Za a shika wasu ƙungiyoyi a ce za a ba da tallafi, amma sai kayan rijista da wannan ƙungiyoyin manoman. Amma su ƙungiyoyin manoman da kuma hukumomin da ita gwamnati ka keɓewa cewa za su kula da raba wannan tallafin ko kuma rance ko baya, wannan za ki ga ƙungiyoyin nan daga wanda suke so sai wanda suke ra'ayi kan nan ga baki ɗaya ka cokan abun baya isa, kashi 99.9 baya isa inda ya kamata. Iyaka wannan ƙungiyoyin suke raba kayan, kuma su zo su ce sun raba ma talakawa. Wannan ina ganin kamata duk wata ƙungiyar manoma wanda ke cin gajiyar ɓangaren noma da ake ba tallafi, gwamnatin tarayya ta soke ta. Yawancin ma ƙungiyoyin da aka yi na baya kamata a ce an kama su suna can tsare, domin da yawan su mun ga irin yadda suka yi almundahana wurin rabon kayayyakin taki da iri da kuma abubuwan da gwamnati ta ba su. Amma abun ban mamaki, har yau a ce gwamnati ta rasa fahimtar wa'annan manoma, ƙungiyoyin manoman ba alkhairi ba ne ga talakawan ƙasa, ba alheri ba ne ga al'umma, domin babu wani ci gaba suke kawowa, sai dai kawai ya za a yi a kawo ƙungiya domin a yaudar talakawan Najeriya. Saboda mun ga abubuwan da suka yi a baya. Ni nan na san wanda ya shugabanci wata hukuma ta noma wanda ba zan faɗe shi ba, amma cikin kankanin lokaci har takarar gwamna ya yi. Wani irin kuɗi ne a ba a basu, amma manoman nan kullum suna shan wahala. Kan nan manoman nan idan aka zo aka ba su da dama za su sa kuɗi. Ni nan na yi ƙungiya da na sa kuɗi na, na je banki na sa kuɗi, aka ce sai mun bi ka'ida, muka je muka bi, sai dai gaban Allah ya biya mu. Ire-iren wa'annan ƙungiyoyin wa'anda gwamnati ke amincewa da su, ai ba ƙungiyoyi ba ne. Shugabanninsu da mambobinsu gaba ɗaya sun san abin da ke faruwa. Babu adalci a cikin wannan tafiyar. Muna fata gwamnati za ta rusa su kuma ta yi bincike akan su. Da fatan za ku tashi lafiya daga Sanusi Lana Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. Na gode.
Muna godiya Malam Sunusi, da fatan Allah ya shige mana gaba.
Sunusi Lalon daga jihar Zamfara ya kira ya bayyana nashi ra'ayin na cewar irin ku waɗannan ƙungiyoyin kamar ba ku da amfani kusan, duk da mu a fahimtar mu zargi ke cewar Na gwamnati ta ba ku kuɗi, amma kuma ba ku yin abin da ya kamata wato ga waɗannan wato asalin manoman.
kuma ba za a yi kuɗin goro ba.
Ya ka kalli wannan zargi nashi?
To, maganar gaskiya, wannan maganar da yake yi, kai ka san ɗan Najeriya yau idan zai faɗi damuwa yakan generalizing na abu ne, kuma with every general rule there must be exception. Kowane tarayya akwai abin da zaka ga an ware shi. Komai rashin mutanen kirki, zaka iya samun mutum guda wanda daban yake. So in ya ce a rusa ga baki ɗaya, to shi kanshi ma za a rusa shi. Saboda me? Ya ce ya wakilci ƙungiya, ya kai su har banki, ya bi process, ya bi waye, bai samu ba. To wasu abubuwan zargi suke yi, gani suke kamar kaje wannan gurin ka same shi, kamar Himma Youth Farmers Association.
Ko wani wanda ya san ya taɓa jagorantar wani kungiyan a gwamnatin tarayya ta bashi, amma kuma ya zo ya takarar
Ko a farkon maganar mu, to ya san ina ya je ya samu kuɗin? Dole sai ta harkan
ƙungiyar noman masaniya shi wannan kuɗin.
Yanzu kamar misali, yanzu in baka misali, ni ina wakiltan ƙungiyar manoma na Himma Youth Farmers Association, amma kuma akwai private businesses da nake yi. So akwai possibility through popularity da wasu abubuwa, wani private business ina zai iya clicking, sai ka ga na zo na fara hawa motoci, sai ya zama dole kuɗin ƙungiyar manoma ne na je na ci. To dole shi yasa na ce we must be thinking Behind the scene.
Ka yadda kan irin waɗannan ƙungiyoyin naku.
Dole mu faɗaɗa tunanin Kwarai da gaske akwai su.
Waɗanda wai in an ba su kuɗin suna cinyewa.
Kwarai da gaske akwai su, saboda kamar yadda aka faɗa, ba wai tsoro kake ji ba, dole ne abin da gaskiya ne ka faɗa. Kuma mun riga mun yi wannan maganar cewa akwai unpatriotism daga kowane ɓangare, akwai rashin gaskiya da adalci a kowane ɓangare, ɓangaren gwamnati da kuma ɓangaren ainihin su manoman da kuma ɓangaren kungiyoyi.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da muke magana?
Sunana Laura Ahmad daga jihar Adamawa, Najeriya, garkuwar Atiku Abubakar.
To barka, masha Allah. Hajiya Laura, barka da zuwa.
To barka dai, sannun ku da aiki.
Yawwa.
To na farko dai kullum mu gwagwarmayar mu da muke shine akan a samu zaman lafiya kuma a kawo ci gaba a matasa. To amma duk kullum kiran da muke yi shine shugabanni su wa Allah, su yi wa Annabi, su yi adalci. Adalcin nan shine ginshiki da zai kawo mana zaman lafiya, saboda idan sun an duba an ga su fa lokacin da suka yi karatun su ma kyauta suka yi har Allah ya kai su wannan matsayi. Amma yau an zo matsayin da sun samu matsaya, kun san sa dama ba sa kawo shawarorin da za a ci gaba, kullum sai bayan mu muke komawa. To ni shugabanninmu na Afirka abin da nake dubawa na ce ba sa kokoyon ƙasashen da suka ci gaba. Kullum in ka ga ɗan Afirka, musamman ɗan Najeriya, zai da su san kansu da son zuciyarsu. To son zuciya bacin zuciya ne. Hari da ake ta kaiwa a wannan ƙasa tamu, musamman arewacin ƙasar nan, ina kira ga manyan, ga shugabannin, kullum shawara ta shine a kawo mafarauta a kowace jiha a kwansu, a ba su kayan aiki isasshe, a haɗa kai da waɗannan jami'an tsaro da suka, ba za a ce suka kasa ba, da suka abin da su, a haɗa su su je su yi aiki. Waɗannan su ma fa mutane ne wanda ake farautar ko kuma waɗanda suke farautar jama'a. Rashin adalci da ya kai su ga zuwa daji suna farautar yan uwansu mutane. Dan in akwai adalci, ba yadda za a yi ka je ka kashe ɗan uwanka kuma ka samu dukiyar da baka ji daɗin ta ba. Kana cikin daji, wani daɗin dukiya za ka ji in ka same ta ma? Saboda haka rashin adalci ne na shugabanninmu shi ya kawo mana wannan abun, fatara da yunwa da rashin kuma abin yi na matasa. A kowace jiha fa muna da tattalin arzikin ƙasa, muna da ma'adanai a ƙasa. Me zai hana a tono su, a je a kafa kamfanonin da ba mu da shi, a zuba waɗannan matasan aiki? Kullum muna ba da wannan shawara, amma shugabanninmu sai suna ga babatu kawai muke yi. Abin takaicin ma ba duɗinsu ne suke kallon wannan tattaunawar da muke yi ba. Yawancinsu suna baccin su a ɗaki, in za su kalli tashoshi ma ta ƙasashen waje. To me amfanin kallon da zaka kalli ƙasar waje ba amfanar ka za ta yi ba? Don saboda suna zuwa suna da abubuwansu a can, yasa ba su damu da abin da mu muke faɗa a nan ba. To dan Allah dan Annabi, mu mun sani da duniya dai sai lahira, kuma duk wanda i da kyau zai ga da kyau. Roƙon mu shine Allah ya ba mu shugabannin da suke son mu, ba waɗanda muke so ba. Su kuma talakawa su sani cewar shugabannin nan nonin nan fa wallahi yawancinsu ba su san ma mazaɓarsu ba, barantana kuma wai jihar da suke mulka. Yawancinsu kawai ana ɗaukan mulkin ne na ubangida ana ba su. Don haka su sani kan cewar nan gaba su nemi wanda ya san ciwon su, ya san zafin su a anguwarsu, a mazaɓan takin matakin farko, suna kawo shi a cikin taron majalisa ko kuma mazaɓa ta ƙananan hukumomi. Fatan kuma su asalin sarakunanmu, ina kira da babbar murya su haɗa kai da iyayen ƙasa, su suka san komai na tarihin ƙasar nan. Ƙasar da ba ta da tarihi to ta kamar da ba ta da asali ne. Asalinmu shine tarihinmu, asalinmu shine al'adarmu, shugabanninmu.
To Hajiya Laure Garkuwar Atiku daga jihar Adamawa, muna godiya. Duk da lokaci yana nuna mana alaman yayi. Imam Umar Usman, duk da ka kwararo bayani, yanzu kuma lokaci yayi. A ƙarshe cikin saƙon ɗaya, wani kira kake da shi ga al'umma ko kuma ɓangaren gwamnati ko kuma al'umma?
To gaskiya ina kira ga ɓangaren gwamnati cewa duk da ƙoƙarin da take yi, gaskiya ta ƙara ƙoƙari, sabida wallahi ana kai al'umma bango. Ko ni ban faɗa ba, yau mun ji daga waɗanda suke magana. Mu kanmu da muke ƙoƙarin ma mu ga an samu musu sauƙi, kaga kusan kamar haushin mu suke ji, kuma wannan ba zai amfanar da mu ba. Dole ne mu dawo mu talakawan mu haɗa kai. Kar ka ga misali idan mutum ya yi wani shiga ka yi tunanin a'a, dukkan mu talakawan ne, wallahi muna shanta, muna jin jikin. Da haka dole ne idan su manyan nan Misali, wani kukan da kake yi masu ba ji suke ba, mu da muke ba da lokaci.
Duba da yanayin lokaci, muna godiya da wannan.
So gaskiya shine gwamnati ta yi ƙoƙari, su ma talakawa don Allah su haɗa kai, sannan kuma a sai da gaskiya. Wannan shine abu da zai ba mu
Duba da yanayin lokaci, na ganin salanki a nan za mu ja halin za mu shirin namu na yau. A duka duka a madadin hukumar, duka duka a madadin shi bakon namu, wato Imam Umar Usman, wanda shine mataimakin shugaba na wannan ƙungiya ta Youth Farmers Association of Nigeria, sai kuma abokiyar aiki na wanda wato muka haɗa gwiwa muka muku wannan shirin, duka a madadin su, a Yusuf Shehu Lukko nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, a huta lafiya.
Assalamu alaikum.